أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan yammaci mai albarka, yammaci na 25 ga watan Ramadan, shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya dace da 25 ga watan uku shekara ta 2025 miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala a bisa dama da ya bamu da rayuwa da lafiya don gabatar da wannan tafsiri na Alƙur'ani mai girma. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala mana muwafaqa wurin fassara ma'anonin ayoyin Alƙur'ani daidai da fahimtar su daidai, sannan ya ba mu ikon aiki da su. A jiya mun tsaya ƙarshen aya ta 103. Yau da ikon Allah za mu tashi kan aya ta 104 a cikin wannan sura mai albarka, Suratu Ali Imran. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون.
Na'am. Wannan aya aya ce mai mahimmanci ƙwarai ga musulmai gaba ɗaya, wansu da kwarkwatarsu. Allah subhanahu wa ta'ala umarni yake yi. Wasu ka ce wannan umarnin fardu kifaya ne, wasu ka ce kuma fardu ain ne. To ala ayi halin, wanda suka rinjayar suka ce fardu kifaya ne sun fi yawa, amma wasu sun tsananta akan fardu ain. Idan aka ce fardu ain, dole ne akan kowa. Idan aka ce fardu kifaya, in wasu sun yi sun ɗauke ma wasu. Wannan shine bambanci. Ubangiji subhanahu wata'ala yake ce wal takum minkum ummatun, a samu daga cikin ummatun, wata al'umma, yad'una ila alkhair, suna kira zuwa ga alkhairi, wa ya'muruna bil ma'rufi, suna kuma umarni ga kyakkyawa, wa yanhauna 'anil munkar, kuma suna hani ga mummuna, wa ulaika humul muflihun. Irin wa'annan Allah ta'ala ce su ne masu rabauta. To anan Allah ta'ala ce wal takun, irin shi ne liyunfiq zu sa'atin min sa'ati. To irin wannan fi'ilul amr ne, wal takun ai waliyatakun, sai ya zanto bi idan amrin sai ce wal takun, ya kasance minkum a cikin. Wasu malamai suka ce minkum ɗin nan tabi'idiyya ce, bi ma'ana ɓangare daga cikin. Wasu kuma suka ce a'a, min ɗin nan kawai kowa da kowa. Umma, lafazin umma a cikin Alqur'ani yana nufin me? Wani ɓangare na mutane, yana nufin wato wani mutum jajirtacce, sannan kuma yana nufin wato mutum ɗaya ma, sannan kuma yana nufin mai lokaci. Kamar anan umma yana nufin wato wani ɓangare na jama'a. Akwai umma inda take nufin wato mutum ɗaya, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa inna Ibrahim kana ummatan qanitan lillahi hanifan. Kaga Annabi Ibrahim shi kadai ya zama mai ummatan.
Sannan akwai inda umma yake zantowa lokaci ko zamani. Lokacin da wato Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam yake a cikin kurkuku, lokacin da sarki ya mafarki, lokacin da wannan wato da sarki ya yi wannan mafarkin, sai aka yi katari wa'annan mutanen guda biyu sun fito daga kurkuku wanda suka shiga tare da Annabi Yusuf. Sai ɗaya yake cewa waddakara ba da ummatin, bana waddakara ba da ummatin, bayan ya zauna ɗan lokaci. Kaga ummatin a nan lokaci ne, to umma a nan wato wata jama'a, a samu wata jama'a ya da'una ilal khair, suna tau'azi. Wannan ya da'una ilal khairi, ya'muruna bil ma'ruf, yanhauna 'anil munkari, duka wannan aikin masu wa'azi ne. Aikin mahukunta ne da aikin masu wa'azi. Mahukunta wato suna jira idan malamai suka faɗa, su kuma sai su zartar da hukunci. Su malamai za su faɗa su ce abu kaza da abu kaza haramun ne, wanda ya aikata shi hukuncinsa shine kaza. Alƙali sai zartar da wannan. Mahukunta kuma in na ɗaure ne sai su kama shi, su je su ɗaure shi. Idan kisa ne a je a kisa a kashe shi. Idan na cire wata gaba ne a je a cire. In ma na bulala ne a je a masa. Wannan haka ake yi. To a nan wato malamai su ne suke da kaso mai tsoka akan wannan gaba ɗin. Ana nufin wato a samu wasu malamai daga cikin al'umma, kowane irin al'umma dole a samu malamai. Shi yasa Allah ta'ala ke turo annabawa. Wato annabawa idan suka zo suna kiran mutane zuwa ga alkhairi, suna umartar su da kyakkyawa, suna hana su daga mummuna. Sannan kuma a ƙarshe Allah ta'ala ce wa'annan su ne masu rabauta. Su kan gaba ɗaya sun rabauta. Domin da'awa ba ƙaramin abu ba ne ba. Da'awa tana da tsoka sosai a wurin lada. Yasa ake cewa wato da wanda ya kwana yana sallah, da wanda ya yi nasiha ga mutane, mutane suka samu fa'ida, wannan ya fi wancan lada nesa ba kusa ba. Nesa ba kusa ba. A ce wannan kawai ya yi ɗan nasiha, mutane sun fahimci ko farillan sallah ko sunnoni ko makamancin haka ko alwala, wancan kuma ya kwana yana sallah. To wannan ya ninka shi lada sau adadin da ba a kirgawa. Kaga ashe akwai bambanci. Shi wancan in ka lura shi kaɗai yawa kansa, ibadar sai shi kaɗai, Allah ta'ala zai ba shi ladan shi, Allah saka da alheri, amma ba wanda ya karu da shi. Ya al'umma ba su karu da shi ba. Amma wannan wanda ya tashi ya ce Allah ya ce, annabi ya ce, to a cikin mutane sai an samu wanda bai taba jin wannan ba, kuma daga rannan ya ji kuma ya ɗauka, to shi kenan. To kaga akan Allah ta'ala ya shiryar da mutum ɗaya ta hannunka, ba wai dole sai musulunta ba, a'a. In Allah ta'ala shiryar da mutum ɗaya ta hannunka, to ya fi ma duka wato wata dukiya da ake tinƙaho da ita a nan duniya. To a wancan zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwatanta da ni, Allah shiryar da mutum ɗaya ta hannunka ya fiye maka wato tarin dukiya wanda wato manya-manyan raƙuma suke ɗauka. To a yanzu kuma ka ga ba magana raƙuma. Yawwa, dukiya dai wanda aka san dukiya ce. To mutum shiryar da mutum guda ɗaya ya fi wancan. Shi yasa wannan gaba tana da tsoka sosai. Sai Allah ta'ala ce wannan mutane su ne masu rabauta a lahira. In dai kana da'awa ba dan ganin ido ba, ba dan ka samu followers ba, ba dan a ce kai wane ne ba, ba dan a ce ka iya ba, ka yi dan Allah, to shi kenan. In dai halinka mai kyau ne to ka tsira. Sai dai kuma abin mai wahala ne. Sheɗan ya riga ya shiga wurin, ya jagula wurin malam, ya damalmala wurin. Sai dai wanda Allah ta'ala ya tseratar da su kawai. Ƙarƙashin wannan ayar, Mala yake cewa waltakum minkum umma, Ai muntasibatun lil qiyam bil amri Allah, wato wanda suka nasabta kansu zuwa ga tsayuwa ga umarni na Allah subhanahu wataala fi da'wati ila alkhair, wato cikin da'awa zuwa ga alkhairi, wal amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, wa ulaika humul muflihuna. Qala ad-Dhahhak, Imam ad-Dhahhak yake cewa hum khassatun sahaba wa khassatun ruwat, yani al-mujahidin wal ulama. Abinda ake nufi a nan wato al-mujahidin daga sahabbai kenan, wal ulama da malamai. Wa qala Abu Ja'far al-Baqiri: قرأ رسول الله صلى الله عليه وسلم: ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير، ثم قال: الخير اتباع القرآن وسنتي. Kasani da alkhairi ana, abinda ake nufi da alkhairi ana shine, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam, bin alqur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malace wal maqsud min hadhihi al-aya an takuna firqatan min al-umma. Abinda ake nufi ƙarƙashin wannan aya, a samu wato firka min al-umma, wani ɓangare, wata jama'a daga cikin wato al'umma, mutasaddiyatun li hadha sha'an, wato wanda za su yi akan wannan sha'ani, bi ma'ana addini kenan. Fa in kana zalika wajiban ala kulli fardin, ko da ya kasance wajibi ne akan kowane ɗaiɗaiku, min al'ummati, daga cikin al'umma, bi hasabihi, abinda zai iya kenan, kama saboda fi sahih, kamar yadda ya tabbata a cikin Sahih Bukhari, a Sahih Muslim kai, afwan. An Abi Hurairah radiyallahu an qala, yake cewa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man ra'a minkum munkaran, duk wanda ya ga munkari, abinda Allah baya so, falyughayyirhu, ya canja shi, ya kawar da shi, biyadihi, da hannunsa. Fa in lam yastati, idan kuma ba zai iya ba, fa bi lisanihi, sai amfani da harshen sai wa'azi. Fa in lam yastati, idan kuma ba zai iya ba shi ba, fa bi qalbihi, yaji baya son wannan abun a ransa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wa zalika afaful iman. Amma ba ka sani ba cewa ka ƙi abu a zuciya, wannan shine mafi raunin imani. Eh, mafi raunin imani da shine ƙarshen imani. Walaysa wara'a zalika min al-imani habbatu khardal. Sai Annabi ce babu wani abu bayan wannan na imani, ko da daidai da ƙwayar zarra babu shi. Mana ana abin da ake nufi mataki guda uku ne. Mataki na farko, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, ya canza shi da hannunsa, ma'ana da ƙarfinsa. Al yad anan ai al quwwa, ba ra nufin hannu haka ba, ka sa hannu ka canza abu zai ba haka ba ne. Ƙarfi, mahukunta kenan, hukuma su suke da ƙarfi, to su canza shi da ƙarfin da Allah ya ba su na me, na su a matsayinsu na hukuma, alƙalai ne, 'yan sanda ne, sojoji ne, duk. Wannan shi ne biyadihi, da hannunsa. Ba wai Annabi yana nufin ka sa hannu ka tunkuɗe ko ka sa hannu ka gyara, a ba wanda ake nufi ba. Sai Annabi ya ce idan kuma hakan bai samu ba, to fa bilisanihi, nan ne kuma sai masu wa'azi suka shigo. Malami shi ba hukuma ba ne ba, malami ba hukuma ba ne, aikinsa kawai mai faɗin saƙo, kamar da Allah ta'ala ya ce wa Annabi: wa ma ala rasul illa albalag. Ba abin da ke kan Annabi sai mai isar da saƙo kawai. Yadda da tilasta mutane su yadda, wannan a hannun Allah yake. To shi kuma anan malami ya ce abu kaza ba daidai ba ne ba, a bar kaza, ya sa a bari din ba aikinsa ba ne ba. Ya faɗa aikinsa ne, amma ya tilasta a bar wannan abu ba aikinsa ba ne ba, aikin mahukunta ne. Shi ya gama aikinsa, fa bi lisani, ya yi da harshe, ya wa'azi, ya hana. Wannan kuma ba wai dole sai malami ba.
A gidanka ne haka ne. Mazanka mai gida, kaga abin da bai dace ba ana yi, sai ka yi me? Sai ka faɗa. Ka bar wannan ai, ka bar kaza, bar ko kuma a unguwa. Yaran unguwa suna yi, ko matasan unguwa suna yi, ka ce musu wannan abu bai da kyau, ku bari. Ka fita daga haƙƙinsu. Idan ba su bari ba, in kaga abin zai shafi kowa da kowa, sai ka gaje ka ga hukuma. Sai kuma hukuma in suka zo za su yi maganin su. To shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ce idan wa'annan biyun ba su damu ba, wa lam yastati fa bi qalbihi, ya ki abun a zuciya. To ka kuwa duk abin da ka ji ba za ka iya hanawa da ƙarfi ba, ba za ka iya magana ba, kawai sai dai me ka gan shi, kawai ka ji haushi. Kawo akwai matsala ai. Abin kenan ya fi ƙarfinka, ba yadda za ka yi. Kawai barna ne kana kallo ana yi, baka isa ka hana ba, baka isa ka ce a bari ba, sai dai ka ji a zuciyarka ba ka ƙaunar wannan abin da ake yi. To Annabi ce wannan fa shi ne ƙarshen imani, daga shi babu wani abu. Eh, muka lura haka ne. To ya je a wurin zuciya, zuciya ba ta so, a shikenan. Daga zuciya ba ta so to sai me? A shikenan. Ai daga zuciya ba ta so to sai tana so kuma. Sai dai a dawo baya, amma babu gaba kuma. To wannan shi ne. Sai kuma Imam Ahmad ya kawo wani asar, shi ma silsila mai tsawo, daga Huzaifa bin al-Yaman aka karɓi wannan asar ɗin hadisi kenan. Yake ce annabi sallallahu alaihi wasallam kana, annabi yake cewa wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina yake hannunsa, la ta'murunna bil ma'ruf, ko dai ku umarni da kyakkyawa, wala tanhauna 'anil munkar, ko kuma ku yi hani da mummuna. In ba haka ba, aw la yushakanna Allah an yab'atha alaikum iqaban min indihi. Ma'ana abin da annabi ke nufi, ko ku yi hani, ko ku yi umarni da kyakkyawa, ko ku yi hani da mummuna. In kuka sake kuma kuka bari gaba ɗaya kuka shiru, duka mutane aka yi shiru aka daina wa'azi, kowane masallaci ba a wa'azi, ko ina kawai ba a wa'azi, to wallahi ko sati kai ko kwana 3 ba za a yi ba, sai Allah ya turo azaba. Dama saboda wa'azin da ake shi ne yake riƙe duniyar ba. Allah ta'ala ya faɗa, wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Wa hum yastaghfirun yana da faɗi. Masu da'awa suna yi, masu istighfari na yi, to Allah ba zai halakar da wannan al'umma. Amma muddin al'umma ta zanto gaba ɗayanta fasadi take, Allah ba zai ba su ba. Sam ba zai ba su ba. Saboda me? Wala yalidu illa fajiran kafara mai gaba. Ba abin da za su samar a gabansu sai me? Sai fajirai da kafirai kawai. Saboda duk wanda ya taso ya gan suna yi sai ya bi su. Shi kuma ɗan adam dama haka ne. Galibi idan ba littafi aka kawo masa ko annabi ko manzo, to bi'a yake bi. Shi ɗan adam duk abin da ya taso ya gani to zai bi wannan abu. In ma yare ne in ya taso ya ji wannan yare shi zai bi. In ɗabi'a ce in ya taso wannan ɗabi'ar ita zai bi. Duk abin da ya taso. Yanzu ba ganin yaro ko da namiji ne in ya taso kafin ya fita daga hannun mata, duk abubuwan da zai harkar mata zai dole san saboda hannun mata yake. Duk abin da zai yi. To shi ɗan adam haka yake, ɗabi'a ne. Shi bin ɗabi'a yake. Idan ya zanto gaba ɗaya kowa ya shiru, kowa ya ce ba ruwana, to gaba ɗaya azaba za ta zo ta game ku. Annabi ya ce, to ya kusa Allah ta'ala ya turo azaba ta shafe ku gaba ɗayan ku kuma daga wurinsa. Summa latad'unnahu fala, summa latad'unna ku, sannan kuma za ku ta roƙonsa.
Fala yastajibu lakum, ko ba zai amsa ba kuma daga baya shi kenan an makara, ya rufe ƙofar. To Allah ya kiyaye. Sai Allah ya ce mi?
ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم.
Na'am. Allah ta'ala ke cewa wala takunu kallazina tafarraqu wa ikhtalafu. Ko mu'minai, tunda Allah ta'ala ya shiryar da ku ko Allah ta'ala ya gaya mana a jiya ayar da muka karanta ta ƙarshe ko Allah ta'ala ce ya same su ne a gaɓar rami za su faɗa cikin wuta, fa an qadhakum minha, sai Allah ya tsamar da su. Allah ta'ala ya tsamar da su, ya ba su musulunci, suka shirya, yanzu suna kan shirya. To Allah ya ce wala takunu kallazina tafarraqu wa ikhtalafu, kada ku kasance kamar wa'annan wanda suka rarrabu kuma suka saba. Dan abu mai muni shine ku rabu kuma ku saba. Abu mai sauƙi kuma shine ku rabu amma kuma kanku na haɗe. To wannan babu laifi. Eh, ma'ana a ra'ayoyi ku rabu amma aqida kuna haɗe, wannan ya halatta, ya halatta wannan. Amma a ce me ra'ayi kun rabu, aqida kun rabu. Ita aqida guda ɗaya ce tilo a duniya. Aqida guda ɗaya ce, Allah da manzo. Tun da aka fara turo annabawa ba a taɓa sauya aƙida ba. Kowanne annabi ya zo, qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayru. Shine kawai. Wannan kawai shine. To amma idan me aka yi tafariki kuma aka saba, to an shiga matsala, an shiga bala'i kenan. Shi yasa kake gani wato da ɗan dama cikin ƙungiyoyi a ce izala da ɗariƙa, wani lokacin abubuwa ne ake sabawa. Amma yanzu misali a ce da wa'annan ƙungiyoyin na musulunci da shi'a gaba ɗaya ta kowace fuska an saba, aƙida an saba, ra'ayi an saba, ko ina an saba, hatta hadisai ma na shi'a daban, hatta ayoyin ƙur'ani sun ce wannan ƙur'anin ba cikakke ba ne ba. Suka ce kul huwallahu ta fi suratul baqara. Wai na Hafsa ce da aka bata ajiya saboda yarinya ce wanda zai ta wulaƙanta shi, gara ta cinye su. Wai sai wannan kawai aka riƙe su inna da na duk dogayen surori ne. Sannan kuma akwai wata suratul Fatima, ita ko babu ma ita, an fatar da ita. Da ka gani hadisan su daban. Da haka kaga an rabu ta ko'ina. To shi yasa haɗuwa da 'yan shi abin yiwuwa. Amma duka sauran ƙungiyoyi wasu suna da sauƙi. Yanzu misali izala da ɗariƙa gaba ɗaya in ba wanda ya shiga faida ba, duka komai ɗaya ne. Ɗan ɗariƙa ƙur'ani ke karantawa, Sahih Bukhari ke karanta, Sahih Muslim, sunan ɗin nan gaba ɗayansu. ‘Yan izala da ‘yan ɗariƙa duk akwai su a gidan kowa. Littattafan fikihu, su risala, su ahalari, su duk sauran gaba ɗayan littattafai har abin da aka yi zuwa ga mai mudawwana, duk gaba ɗaya akwai su a gidan ‘yan izala, akwai su a gidan ‘yan ɗariƙa. Tafsirai kama daga Jariru Tabari, shi ne fara tafsiri a duniya. Wannan tafsiran gaba ɗayansu akwai su a gidajensu, akwai su a gidajenmu. To a ina aka rabu? Sai an zo wasu abubuwa fa ƙanana. Amma na cire wanda suka yi guluwi a cikin ɗariƙa. Da kuma sa a izala ma akwai wanda suka yi guluwi ko? Kamar me? Yan Boko Haram, kamar me? Madakhila. Har yanzu sun yi guluwi, ba a sa su a ciki. Yan Boko Haram su ne duk wanda ya yi saɓo, wanda ya ƙarya ɗan wuta ne, wanda ya zina ɗan wuta ne, wanda ya sata ɗan wuta ne, Ya halatta a kashe shi, ya halatta a yaƙe su. An gane wannan? Wani shi ne ɗan Boko Haram. Madakhila kuma su kuma daban, su kuma ba za a ɗaga shugaba murya ba, za a nuna shugaba yatsa ba, ko da kuwa ya ƙi bin Allah. Sannan kuma su ne masu kafurta malamai, ba masu bid'antar da malamai. Su kuma ‘yan Boko Haram suna kafurtawa ne, su kuma ‘yan madakhil suna bid'antar da malamai. To kaga wannan Izala suka fita ko guluwi suka yi. Sun wata ‘yan ɗariƙa akwai me ‘yan haƙiƙa, su ma guluwi suka yi. Akwai ‘yan faira, su ma guluwi suka yi, suka wuce gona da iri, suka tsallake ɗariƙar. Amma idan da ɗariƙar asali wanda aka samu ne da ɗan sauƙi-sauƙi, abubuwan ‘yan kaɗan ne. Domin haka yanzu malaman da suka riƙe wannan ɗariƙar ta asalin har yanzu mutanen kirki ne. A Najeriya muna da su, kamar Sharif Saleh Sharif na Maiduguri nan, mutumin kirki ne, amma mai ɗan ɗariƙa ne, amma kuma ba za a kira shi ɗan bidiya ba, ahli sunna ne shi. Umar Sani Fagge yana Kano, shi ma mai ɗan ɗariƙa ne, amma mai ahli sunna ne. To irin wannan saɓani ne aka samu kaɗan na ra'ayi, wannan ya fahimci kaza, wancan ya fahimci kaza. Kamar ya iya faruwa a cikin kowace ƙungiyar ma, idan aka haɗa malamai guda biyu ko uku, dole sai an samu mai saɓanin ra'ayi. Sai dai me, wani lokacin ra'ayin gaba ɗaya kowanne da in yayi yawo yayi yawo, to zai dawo kan turba guda ɗaya. Dukkan su in suka gama yawo za su dawo kan hanya guda ɗaya. Ko kuma me, wani ya ce nashi daidai ne, na wane ba daidai ba ne, amma ko baya tuhumar wane. Kamar yadda me Imam Malik, Imam Shafi, Ahmad bin Hanbal da Shafi yadda suka zauna, to da haka malaman duniya za su rinka zama, to da babu matsala a duniya. Domin kaga su kowa da me mazhabarsa, amma me kowa bai ganin mabiyin wancan, bai ganin mabiyin wannan akan me, akan kafirci. Sannan ko bai zagin sa, shi dai ya riƙe nashi mazhabar. Inda kaga a wannan zamanin dukansu suna Ka'aba, kuma dukansu kowa idan azahar ta yi, wannan ya ja tawagarsa su sallah suna kallon Ka'aba, wannan a gabas, wannan arewa, wannan ƙofar kudu, wannan ƙofar gabas, kowa a lokaci ɗaya kuma suke sallah. Ta iya wannan su yi sallah yanzu, wannan an jima za su yi sallah, wancan kuma su yi sallah tare. Ala ayyi halin, in ma lokaci ɗaya suke sallah dai, kowanne dai suna kallon Ka'aba, amma ba su taɓa samun me, ba su taɓa samun saɓanin ɗaga murya. A haka suka zauna. Yasa ake kiransu menene? A'immatul arba'a, limamai guda huɗu. Eh, limamai, liman da ka sani shi da ake nufi. Liman da ka sani, limamai ne guda huɗu, wannan a kudu, wannan arewa, wannan a gabas, wannan a yamma. To Imam Malik shine a ƙofar yamma. To shi yasa ake cewa mu ɗan Malikiya ne nan yammacin duniya gaba ɗaya. Saboda menene? Idan muka tafi daga nan aikin hajji ko aikin umara, miƙatinmu shine ina? Juhfa ko? Juhfa kuma tana nan an tsallaka a Red Sea, kogin Maliya, kafin a ƙarasa Jidda. To amma me, shekaru sun ja, ruwa ya mamaye wurin. Ruwa ya mamaye wurin, yanzu wurin a cikin ruwa yake. To kaga yanzu ba maganar me, ba maganar tsaya a wannan wurin a yi miƙati. Shi yasa galibi ake wuce da mu Madina. Daga Madina ka je ka ɗauko miƙati. Ko kuma idan lokaci ya ƙure ba daman zuwa Madina, idan jirgi ya zo wannan saitin sai a gaya wa kowa an zo miƙati, Kowa ya harami, kowa ya harami. To kaga wannan miƙatin shine na Imam Malik. Idan ya zo daga Madina nan zai zauna ya ta fatawa in an zo aikin hajji ba. Ba wai duk shekarar suna zaune wurin, a'a, duka wannan ana magana an zo aikin hajji ne. Idan suka zo aikin hajji, to kaga me, ba daga murya, ba zage-zage, ba komai, haka suka zauna, kowa da tawagarsa. To kaga anan wato aƙidarsu guda ɗaya ce, amma fahimtarsu ne ta rabu. Tunda kuma aƙida guda ɗaya ce, dama me, akan aƙida ake yaƙi, ba a yaƙi akan fahimta. Shi fahimta ma saɓani na malamai aka ce ma rahama ne ba gaba ɗaya. Eh mana, yanzu misali kana ɗan malikiya, sai ka saki matarka saki uku a kalma guda ɗaya, ka ce na sake ki saki uku, a malikiya ta saku. To amma kai ɗan malikiya ne kuma ta saku. Yanzu a lokaci ɗaya za ka iya fita daga malikiya ka ce kai ka koma hambaliya, da haka matarka ba ta saku ba. To da Allah yanzu wannan bambancin bai amfani ko bai ko yayi? Ya amfani. To shi yasa aka ce saɓanin malamai rahama ne. Saboda me? In baka iya na wannan ba, za ka iya na wancan. In baka ɗauki na wannan ba, sai ka ɗauki na wancan. In na wannan yayi zafi a wannan gabar, sai ka je ka lalubo cikin wancan guda uku. Kuma kowanne ka ɗauka yayi. Saboda duka musulmai gaba ɗaya, musulman duniya sun yarda da su. To wannan shine wala takunu kallazina tafarraqu wa ikhtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayyinat, bayan alqur'ani ya zo musu. Bayan alqur'ani ya zo, ba a san wannan gaba ɗaya. Yasa na ce yana da alaƙa da me, wato Aus da Khazraj, Larabawa nan wanda Allah ta'ala ya shiryar da su. Wa ulaika lahum azabun azim. Allah ce waɗannan wanda suka yi saɓani, suka yi tafariki, suka yi saɓani, suke ta yaƙi da juna, suke kafirta juna, to wa'annan Allah ta'ala ce lahum azabun azim, suna da azaba mai girma a nan tashin kiyama. Allah ya kiyaye mu. Mala yake cewa wala takunu kallazina tafarraqu wa ikhtalafu zuwa ƙarshe ce ulaika lahum azabun azim. Yanha hadhihi al-umma an takuna kal umam al-madiya. Allah ta'ala yana hana wannan al'ummar kar ta kasance kamar al'ummomin da suka shuɗe, fi tafariqihim wa ikhtilafihim, wurin saɓaninsu na aƙida da me da na ra'ayi, wa tarkihim al-amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, da barin da suka yi nami umarni da kyakkyawa sannan kuma da hani da mummuna, ma qiyamil hujjati alaihim, tare da tsayuwar hujja akan su nami alqur'ani ya sauka akan su. Imam Ahmad yake cewa ya rawaito hadisi shi ba sai na bi sallallahu ba. Aka je zuwa ga yake cewa hajjina ma'a Mu'awiya bin, mun yi aikin hajji tare da Mu'awiya bin Abi Sufyan. Falamma qadimna Makkata qama hina salla, lokacin da muka wato shiga Makka, lokacin da muka kai sallah sallar azhar, fa qala, sai kita inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, yana cewa lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna ahla.